من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 23 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 26 ga watan uku, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna dai cikin wannan littafin 26 fa'ida fi igtinami Ramadan, wato fa'idoji 26 wanda mutum ya kamata ya ribauta, ya samu ya rabauta da su a cikin watan Ramadan. Za mu tashi namba na 6. Man sallar tarawih ko fil masjidi fal afdalu alla yansarifa hatta yantahi al imamu minha. Wanda duk yayi sallan asham a cikin masallaci, to abin da yafi kada ya fita har sai liman ya gama. Idan mutum yana yi, kada mutum ya ce wai shi ai saboda shi 10 zai yi, shi kuma liman zai yi 13, wataƙila ya haɗa da shafa'i da wuturi ya yi. Saboda haka mutum daga nan sai ya ce a ka tashi a yi waɗannan biyun da kai, kaga ka yi 12 kenan. To sannan kuma sai ɗayan da ta rage, kai kuma idan aka yi ɗaya, tunda kana so ka ƙara yin anjima, sai in aka yi ɗayan aka sallame, sai kai kuma ka tashi ka ciko ɗaya ka buɗe ta kenan. Shikenan kawai ka abu nan ɗin wuturi. Ko kuma in ka zaɓi ɗayan, kai shafa'i da wuturin tare da shi, in an jima in ka tashi ba za ka ƙara yin wuturi ba, saboda ba a yin wuturi biyu a cikin dare ɗaya, so biyu guda biyu. Ya fito ko? Mutum ya samu wannan abun nan ne. Ga nan ga wannan littafin, ga kuma can Adabul Mashi ila Sala na Ibn Abdul Wahhab. In ka duba ciki zaka ga yayi waɗannan maganganun bayani yadda za a yi waɗannan abubuwan. Kada ka je ka faɗi masu wani wuri su ce ina ka jiyo. To kaga daga nan sai rigima, ba haka aka yi ta rigima ko? Wani cikin azumi ya kira ni ya ce dan Allah malam, wani littafi da aka yi, na ce ba na faɗi maku littafin ba sadda za a yi, sadda aka faɗi maganan. Idan Allah wani littafi ne, saboda ya faɗi wa 'yan unguwansa sun ce ba su taɓa jin wannan karatun ba tun da uwarsu ta haife su. Kaga yanzu kuma a ina? To shikenan, mutane sun yadda ba su san yadda za a yi mutum ya samu kuɗi ba, amma sun yadda in ya zama mai kuɗi mai kuɗi ne. Amma in ka je ka yi karatu da abin da ka faɗi ba su taɓa ji ba, su ce sam su tun da uwarsu ta haife su ba su taɓa jin wannan ba, haka ba su yadda ba. To kuma ba haka abin ilimi yake ba. Ko shi yasa duk abin da ka ji na ilimi, kada ka ce babu, kada ka ce kwata-kwata ba zai ba. Kai dai tambayi mutumin in kana iyawa a ina aka samu, saboda sai ka zo ka abin nan. Domin ilimin nan kaddara duk ka ba da rayuwarka kan shi kawai kake ta yi har ka mutu, to abin da baka sani ba ya lillinka wanda ka sani. To saboda me zaka ce in an ce abu ka ce kwata-kwata babu? Jigajigan da aka ce wanda karanci abin da ba su sani ba a ilimin ɗan kaɗan ne, shine mafi karanci, to ba ƙaramin jigajigai ba ne. Su ne irin su Imamu Ahmad, irin su Ibnu Taymiyya da aka yi mana magana, da irin su Ibnu Ma'in. Su ne aka ce su ko hadisi ne in suka ce ba su taɓa ji ba, suka ce kwata-kwata ba su taɓa jin wannan abin ba, to kawai ka yadda shi babu ne shi yasa. Amma in dai akwai sun taɓa ji, sai dai ko ya zama bai inganta ba wurin su, ko akwai wata illa, ko akwai wani abu. Amma su ce ma kwata-kwata ba su taɓa ji ba, to kawai ka yi watsi da abin, kawai ka huta. Amma in ba nan ba mu ina wane mutum tun ma da bai ma gama ganin san kan shi ba ma. Wal yaktub lahu ay liyuktaba lahu qiyamu lailatin. Saboda idan ka zauna liman yayi sallan nan ya fara, aka fara da kai, aka gama da kai, to za a rubuta ma lada ne kaman ka tsaya da ran gaba ɗaya. Amma in ka fita kafin liman ya sallame ka, to fa sai dai a gutsuran ma, kai baka samu duka ba. To masu gutsuran mu mutum za a yi mana, sai a gutsuran ma kawai, kai baka samu duka ba. Kuma dan abun ka ga lokacin ƙarshen ta ma ka fita din, ko kana zaune a masallacin kana lallatsa waya, su kuma su gama shafa'i da wuturin kana zaune a ciki. Ko kuma ka fita waje ka jira wani mai shafa'i da wuturin, shi kuma kana so ka ansa, sai ka fita waje ka tsaya ka jira shi, shi kuma ya gama duka, kana waje kana jiran shi ya fito ku tafi tare. Shi ya samu duka, kai ka samu guntu.
Kaga wannan asara ce ai. Kai ba kai ne ga abun nan ba, kawai kai yadda aka ce shikenan. Saboda haka kada kowa ya fita, kada kowa ya koma zaune. A ga wani can zaune, aka tambaye shi me yasa kai kake zaune, gashi ba gama ba, ya ce a shi ba zai shafa'i da wuturi ba ne. A'a, kowa ya yi. In kana so ka ƙara wuturinka a ƙarshen dare ne, to yanzu buɗe wannan raka'an ɗaya da aka sallame, sai ka sallame, sai ka tashi ka ƙaro ɗaya kai, shikenan ka yi 12, ka ƙara yin wata biyu, wasu biyu. In kuma so kake yi kawai ka ƙara wasu can, ba sai ka abun nan ba, sai ka yi wuturinka da daddare ka maimaita, ba shikenan ba. Ta mutum ya zaman shi, wani da ya zauna ɗin sai latso waya kuma kawai ta lallatsawa, yana zaune, su suna ta sauran, shi yana zaune. Ba daidai ba ne haka. Ba a so mutum ya zauna cikin masallaci wasu na sallah shi yana zaune, ko gefen masallaci ba a so. Ya ce shi ya riga ya yi, ka yi mi ka ƙara. Wal a'immatul muta'awinuna fil masjidil wahid kal imamil wahid. Kaga ya faɗi wannan ma cikin wancan dama. Limaman da suke taimakon juna ana canji kamar liman ɗaya ne. Dan a tare wani, in wani limamin ya zo ya yi huɗu, wani ya ƙara yin huɗu, kawai sai tashi ya tafi ya ce ai an gama kenan, tun shi ya gama nashi, tunda limamin shi ya gama. A'a, duk limaman da suke canji, wannan yayi, wannan yayi, kamar matsayin liman guda ne. Dan haka sai na ƙarshen ya gama ka fita kenan. Ba za ka ce in na farko ya gama bari ka fita ba, ko in na biyu ya gama bari ka fita. A'a, in su huɗu ne ma, to bari kowa ya gama nashi kason, duk kamar liman ɗaya ne, sai ya gama na ƙarshen sannan ka samu duka. Ya fito? Na bakwai, min fada'il sawmi, yana daga cikin falalan azumi, fa'idan da ake samu, an yashfa, annahu yashfa'u lil abdi yawmal qiyama. Azumi zai ceci bawa ranar tashin alkiyama. Idan mutum ya yi azumi, to ranar kiyama azumi zai cece shi. Kama fil hadith, as-siyamu wal qur'anu yashfa'ani lil abdi yawmal qiyama. Wato Qur'an, azumi da alqur'ani suna ceton bawa ko baiwa ranar kiyama. Allah ka samu daga cikin wanda Qur'ani da azumi za su cece mu dan tsarkin sunayenka. Idan mutum ya yi sa'a Qur'ani ya taso, azumi ya taho wajen ceton shi, to insha Allah sai ya sha a lahira. Ya ƙulu asiyam, azumi sai ya riƙa cewa ay Rabb, yana cewa ya Ubangiji, mana'tuhu ta'ama wash-shahawati bin nahar, na hana shi abinci da abin da ran shi ke sha'awa da rana, fashaffi'ni fi, ya Allah ka bani cetonsa, saboda haka ni na yi wahalar da shi, yanzu kuma a nan ya wahala, a bani ceton shi. Wa yaqulu at-ta'amu aw yaqulu al-qur'anu, shi kuma Qur'ani shi ma ya riƙa cewa mana'atuhu an-nawma bil-layl, na hana shi bacci da daddare saboda karatu, yayi sallah, ya karanta, ya ta maimaitawa, fashaffi'ni fihi, dan Allah ka bani ceton shi, Allah muna roƙon ka ba mu ceton shi. Haka zai ce. Qala fayushaffa'ani, sai a ba su ceto, a ce ku tafi da shi, kada ya shiga wuta, kun kwato shi. Kaga wannan falala ce babba. Min fada'ili sawmi, yana daga cikin falalan azumi, takhsisu babin fil jannati lis-sa'imina, an keɓe wata ƙofa a aljanna kawai saboda masu azumi. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, ba wanda zai shiga ta wannan ƙofan sai su. Kama fil hadith, kamar yadda ya zo cikin hadithi, inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan, lalle a aljanna akwai wata ƙofa ana ce mata ar-rayyan. Wannan yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyama, masu azumi za su yi ta shiga ta wannan ƙofan, ta nan za su shiga ranar kiyama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, ba wanda zai shiga ta wannan ƙofan in ba su ba. Ay yuqalu aina sa'imun, za a sanar ai shela a ce ina masu azumi, fa yaqumuna, sai masu azumi su taso. La yadkhulu minhum ahadun ghayruhum, ba wanda zai shiga cikin su in ba su ba. Wani baƙo ya zo ya shiga ciki wanda bai azumi ba, ina. Fa idza dakhalu, idan suka shiga wannan ƙofa, ughliqa falam yadkhul minhu ahadun, daga nan sai a kulle kofan, ba wanda kuma zai shiga ta nan, an kulle sai masu azumi. Saboda haka kaga wannan babban daraja ce, ce yau an ware wata ƙofa. Ka duba fa, ko a duniya nan aka ware wata ƙofa, bonono ne fa, wani ne kawai an ɗan yin shi ne temporary, amma aka koma aka ce VIPs kawai ta nan, sai ga mutum ya taho yana wani haka da hanci, wai shi an ce mai VIP, shi zai bi ta wannan kofan ya wuce, sauran mutane za su bi ta ƙofar banza. Sai kuma wata rana ga VIP ya faɗi. To mi daga nan sai mi?
A nan fa duniya kenan, aikin banza wanda ba tabbas ba ne. Wani wurin ma temporary ne aka yi, ko trade fair aka za a zo a yi wata ƙofa ce, wannan ƙofar manya ce, sai zo mutum ya zo shiga ta wannan ƙofar ga yana wani kim kim kim. Kuma aka gama trade fair sati ɗaya, ka je ka ga da ƙofar VIP da ƙofar ordinary duk an fasa su. Aikin banza, sun ƙare. Wannan ƙofar da mutum ya bi yana hura hanci, an gama. Da duniya kawai abun nan ne. Wawa kawai shi duniya take ruɗa, yayi ta tari a ciki, yayi ta tari a ciki, ya gina wani abu ya ce wannan nashi ne private, wannan nashi ne private, wannan mota shi ce private, wannan mota shi ce kaza kaza. Ranan da ya mutu ba za ma yadda sa shi a ciki ba. Sai a je a nemo makara, motan ma a je masallaci a ɗauko mota, a ɗauki mutum tana ƙiƙi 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 ƙiƙi, a ɗauka kai, in ba ya sa ba ma ta mutu a hanya, sai dai a ɗauka a ƙarasa. Sai dai a ɗauke ta a hanya, wani kafin a kai makabartar motar ta mutu. Ta inna lillahi, mota ta mutu, a ƙara ƙiƙi ƙiƙi. To dama ba a gyaran motar. So da haka yanzu ta mutu a hanya, sai a koma a cicciɓo shi kawai a ɗauka a je a kai. Ga motoci a gida da yawa amma an hana a sa shi a ciki, kada ya ɓata su da jini ko kuma wari. Sun ce wari gawa, in an zo jinin gawa ya zuba zai daɗe bai wanku ba. Haka gidan mutum ana tsoro ko ya mutu a kai shi bayi, bayan da za a aje shi a cikin falo, bayan da za a aje shi ɗakin shi ma, a kai shi ɗakin a aje gawar ta kwana ciki, a ce ina. To daga nan za a ci gaba da kwana. To yanzu ina za a kai shi? A ce a kai bayi, a kai bayi. Idan tsawon makara bai kai ba, to a tada shi tsaye, a ɗaɗɗaure shi a cikin makara, ta da makaran tsaye. Gidan da mutum ya ci wahala ya gina, to yau bai ya kwana a cikin ɗaki, balle a kwana da shi. Wa zai kwana da shi? Sai dai masu gadi. To su kuma su ce a biya mu kuɗi, saboda dama mu tun can, dama mu muna ma bin shi bashi. To muna bin shi bashi, ya tara kuɗi ya riƙe, bai taimaki kowa ba, bai ba abin nan, har hakkin mutane ma bai ba da ba. Ni dai kullum na tuna da maganan nan, a ce yau mutum an je kotu, malam, an gama lissafi, an tattaro dukiyar shi ta Lagos, an tattaro ta Abuja, an tattaro ta garin da yake, an gama. Amma aka zo kotu, alkali ya ba da dama a karanta yawan dukiyan kawai, a riƙa faɗin sunansu, sai da aka yi awa 2 ba gama ba. A lissafo a ce a Lagos yana da kaza, yana da gidaje, yana da kuɗi, yana da kaza, yana da kaza. Aka ta lissafi, aka koma Abuja, Kaduna, ina ne, ina ne, aka yi ta lissafi, kowa na ji, lauyoyi na rubutu. Aka yi awa 2 ba gama ba. Alkali ya ce to gaskiyar magana wannan ba za a iya gamawa yau ba, sai dai a bari a yi adjourning wannan zama, nan gaba a zo a ci gaba da karantawa. A yayin da mai nama na bin shi 40,000, mai nama na jira a gama ne a ba da letter of administration cewa an yadda yanzu a taɓa kuɗin shi a biya bashi. To ba gama ba, mai nama ya koma gida yana bin 40,000. Masu aiki wata 6 bai biya ba, su ma su koma su yi haƙuri sai an gama karatu, sannan a ba da letter of administration a taɓa kuɗin shi yanzu a biya su bashi. Shi kuma yana can ya ci gaba da cin guduma kafin a gama wannan, kafin a ba da letter of administration. A ƙyale shi kan wannan bashin da ake bin shi, a rubuta shi sai an gama ba da letter of administration. Ina, sai kuma mala'iku su ma su ce to mu ko ba duba ci gaba da ɗirkar shi kafin a ba da letter of administration ɗin. Kuma bai da arzikin da 'ya'yan shi za su biya bashin kafin a raba gadon su, su ma zame mana. Wani cikin ɗan shi ya bugi ƙirji ya ce to shi ga 40,000 a ba mai nama, ku kuma masu gadi ga kuɗin ku a biya ku, in an zo ni a cire, ko kuma in bai yadda ba ma in an zo a zame, amma dai ba an biya bashin ba. A'a, babu wannan mai wannan arzikin. A bari sai ranar da aka gama rubutu, aka gama turanci, aka ba da letter of administration, a taba kuɗin shi sannan a biya mai 40,000. Akwai hamakar da ta wuce wannan? Kuma in ka matsa masu ka ce me yasa ba su yi ba, su ma su ce me yasa shi bai biya ba sadda yake da rai, tunda yana da kuɗin a aje ki biya saboda mugunta. To yanzu a ci gaba da ɗirkar shi. Ku daina ganin wannan abun kaman wasa. Ku duba fa wancan da ya mutu lokacin manzon Allah, ku duba fa sahabi ne. Ku kalli matsayin sahabbai wurin manzon Allah, ku kalli yadda annabi ke jin tausayin al'umma gaba ɗaya, balle sahabbansa. Saboda girman su har wasiya yake ta yi sadda zai bar duniya: Allah Allah fi ashabi, ina maku kashedi, ku kiyayi Allah game da sahabbaina, kada wani ya sake taba su. Amma malam ga ɗaya ya mutu a gaban shi yana nan, ya tsallako zai mai sallah, ɗaya biyu ya tako, ana bin shi bashi, aka ce ana bin shi dirhami 2. Ya ce to ku yi ma ɗan uwanku sallah, ba zan mai ba. Abu Qatada ya ce a ya Rasulullah, kai bai sallah, zan biya.
Ya ce za ka biya? Ya ce zan biya. Bashin ya tashi daga kan shi fa ya dawo kanka kenan. Ya ce na yadda zan biya. Ya koma ya mai sallah. Amma da yamma ta ya ce an biya bashin nan? Ya ce ya Rasulallah, ai yau ne za a biya. Ya haka ya sunkuyar da kai. Washe gari ya ƙara ce Abu Qatada, ka biya bashin nan? Ya ce na biya ya Rasulallah, an biya. Ya ce to yanzu ne fata ce ta yi sanyi, da ana raɗanɗama shi. Ku ji fa sai da aka ce bashin ya koma kanka? Ya ce eh, amma tun da ba biya ba yana nan makale, to a ci gaba da bugun shi. To sannan mutum shi da kuɗin shi kawai zo ya riƙe kuɗin mutane. Hamaka ce mun tal hamaka. Kuma sannan cikin mutum yake tari. Mutum yana da shekara 60 ko yana da shekara 70 yana ta ƙara share wuri, shi yana zama nan, kuma bai tura komai can ba, kuma ya tabbatar in aka ce ma ya maimaita shekarun da yau shi kan shi ba zai so ba. To haka ayyuka, a zo a ce ga munasaba, ga Ramadan, kai yanzu inda a ce masu kuɗin ƙasan nan suna jin tsoron Allah, suna tausayi, suna da zuciya wadda bata ƙeƙashe ba, ya za a yi azumi ya zo a ce wai wasu suna cikin wahala, bayan suna da arzikin da in suka fito suka raba wa mutane? Na san cewa Allah shi kaɗai yake iya ɗaukar nauyin 'yan adam gaba ɗaya, amma dai za a ji sauƙi ai, za a ji dama dama. Kowa ya je a kusa da shi a garin su ka gani in ba a ji dama dama ba. Amma sai kyautar da bata taka kara ta karya ba mutum ya zo yi, bayan mutum yana da linkin ba linkin kuɗi da zai fito ya raba ma mutane, ya raba ma mutane abinci, ya raba ma. Ku kalli nan lokacin Sheikh Ahmad, wannan Alhaji Ahmadu Cancangi, idan azumi ya zo kowa nan bai sani ba, ba tireloli shi yake rabawa ba. Tireloli ba za su yi tasiri a cikin mutane ba. Amintattun samani akwai wanda na sani shi kaɗai ma tirela guda yake sa a ji a sauƙi a gidan shi, saboda shi ya ji daɗin raba ma wasu tireloli. Yanzu wanda ya raba tireloli, yanzu ko a nan garin aka ce an raba tireloli sun kai 10, kana jin ba za ka ji labarin inda suka kai ba? Ko ba su zo wurinka ba, ba za ka san cewa an yi da gaske ba? Tirela fa yake bi ya raba tireloli, tirelan gero, tirelan shinkafa, tirelan siga, ai ta yawo. Sannan kuma a wajen gidan shi, a gidan shi kuma ya ta yanke shanu yana sawa ana rabawa, ana rarraba ma mutane a bi kan layin, duk wanda suke wurin sun sani. Kuma da muke nesa ba muna da labari ba, muna ji. To ya ka gani a lokacin ba a jin tasirin abun na? To kuɗin wuta na mutane ma ko? To kaji nan, to kaji, ku ji fa, ka Allah ji kanshi. Ku ji fa wai ya biya kuɗin wutan unguwan ma gaba ɗaya, in an zo ne kawai a zo ya biya shi. Ya kaga irin wannan mutane alkhairi malam. Allah shi yake da sirrin bayinsa, amma irin wannan bai cancanci mu addu'a Allah ji kanshi ba. Allah saka masa da alkhairi. Kalli fa irin wannan abun. In azumi ya zo malam, talakawa a wannan eriyan hankalinsu kwance. Abinda suke tunani buhu dai, buhu buhu dai, makwabtan nan kowa a sauke mai buhun gero da buhun siga da shinkafa a gidan shi. To kowa ne na? Yauwa kai kam in ma kai magana zan ji sosai ma.
Gero da masara yana faɗuwa ma a
A lokacin ko? Saboda zai rabo. Kai kan in ka faɗi zan ma yadda sosai don na san ka sani. Ai na san shi. To kaga irin wannan? Na? Yana haka ko? To.
Sannan Abuja ma da watan azumi ya kama, tun rana sa ake yankawa ana abinci.
Ana ta ba mutane. To. Irin abin da maraya ne yake cewa halin su na alkhairi ya bi su. Ba ta halin su na alkhairi ya bi su. Amma yanzu Allah an samu wasu kankamo malam gara sufa gulu da su. Ga kuɗi amma a banza. To me amfanin ka mutanen da kake tare da su wasu amfanin ka ba, me amfanin abin da ka samu? Mafifici daga cikin halitta wanda Allah ya fi so shine wanda al'umma suka amfana da rayuwarsa. Sannan aka ce aikin da Allah ya fi so ciyar da abinci ga mara shi, sa farin ciki ga wanda ke cikin damuwa, fitar da musulmi cikin kunci na matsatsi, yana cikin damuwa na kunci na babu, kunci na bashi, kunci na bakin ciki, ka raba shi da wannan damuwa. Na taɓa baku labari nan fa, sallah za a yi gobe, wani da ya duba ya ga kwata-kwata shi bai da ko ƙwaya ɗaya dawa, bai da komi, bai da gero, bai da ga 'ya'yan shi ba ɗinkin sallah, ba ma yadin balle ɗinki. Malam da safe ranar sallah da aka tashi da safe kawai sai aka ga yana aman jini, yana ta kwararar da aman jini. A'a, Allah ji kan Aliyu.
Aliyu suka tafi suka je aka kira su, su ne makwabtan shi sun aka ce, "Malam Aliyu, ku zo, matar shi tana ta kuka, tana ta kuka." Me yasa? Mai ta ce wallahi ita ma bata sani ba, ita dai ta ga an dawo sallah asuba kawai yayi tagumi haka, ita kawai yana kaki yana zubar da jini, yana taman jini. Aka ce to sai dai asibiti. Su Malam Aliyu suka yi duk abin da za su yi. Aliyu ya tafi Islamic chemist, ya nemo zuma, ya nemo Zamzam, ya nemo kaza, aka kwaba aka bashi, ina ya ƙara kwaro amai jini. Aka ce wannan dole a tafi asibiti. Suka ce to gaskiyar magana yanzu suka ce su kai shi asibiti ba san daɗewar da za a yi ba, bari yanzu a dai ɗan kwantar da shi tun da ya ɗan sha waɗannan 'yan magunguna, banza musamman ma ya sha Zamzam, to su je masallacin Juma'a su dawo sai su kai shi asibiti. Da suka fita daga gidan suka koma su makwabta su uku su huɗu, sai suka yi ittifaki suka ce to mutumin nan yanzu wanda ma ke aman jini gashi mun ga alaman dai ma gidan ma ba mu ga alaman wani abu ba ma, to me zai hana zakatul fitrin mu kawai mu haɗa ta gaba ɗaya mu bashi mu kai gidan kafin mu dawo masallacin, tunda malam ya ce mu cire kafin masallaci, ya kamata ma mu cire tun jiya, to yanzu a cire a kai mai gida. Aka haɗa abun nan zakatul fitri aka kai mai gida. Da ya waiga ya ga zakatul fitri buhu jingine, an fi samu abin da za a ci, to bari ya zabtari wasu mana kawai ma ya je ya sayar ya yo kayan miya. Malam da suka tafi masallaci suka dawo aka zo ina mara lafiya kai shi asibiti, matar ta ce ai tun da kuka kawo wannan abun, ya ɗebi wasu kuma ya haɗo kayan miya ya warke ya ma tafi baya gida ma. Ashe aman jinin nan na masifan babu ne, baƙin ciki ne ya buga zuciya kawai ta fito da jini. To kawo na fa ga wannan abun a aikace ne, wannan abun waƙi ne. To ƙauna don haka duk abin da Allah ya tsara da ya ce ai zakatul fitri, cewa ya yi wanda suke da shi su ɗauki zakatul fitrin nan su ba waɗanda ba su da su, saboda su yi musharaka da su ranar sallah, su ma su ji daɗi, su yi murna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zuwa ran sallah yana zaune ga manya-manyan sahabbai daga wasu wurare sun kawo masa ziyara, suna ana ta gaisawa, an zo abin nan ana yi annabi gaisuwar sallah. Haba malam, ba sai annabi kawai ya ga wani yaro ba yana bin gefen hanya yana ƙwalla kuka, yana ta kuka. Annabi ya kalli yaron nan sosai, ya ga yaro yana ta bin gefen hanya yana kuka, yana ta, sai annabi ya ƙyale mutanen nan ina zuwa, ya tashi ya bi yaron nan, ya tarbo shi, ya ce kai yaro, yaya aka yi yau gashi sallah kowa na murna kai kuma kana kuka? Sai ya ce ya Rasulallah, ni bani da rigar sallah. Baka da rigar sallah? Ya aka yi baka da rigar sallah? Ya ce babana ya mutu, shaban da rigar sallah. Annabi ya kama yaron nan ya rungume shi, ya yi kuka, ya ce kana so in je in haɗa ka da Fatima ta zama yayarka, ka riƙa shiga gidana duk sanda kake so? Ya ce ina so ya Rasulallah. Annabi ya kama yaron nan, bai ƙyale yaron nan ba sai da ya ga yayi dariya, sai da ya ga yayi murna, shi ma yadda yara ke murna ya dawo yana murna. To amma ka auna, saboda aka kaga mutane babu abu kana da shi. Na taba gaya maku nan fa masallacin Juma'a ne nake jawabi, nake magana irin wannan. Wani ya ce wani yana da kuɗi, yana da wadata, ya tashi ya biya ma iyalansa gaba ɗaya za su tafi umra. Kawai sai ya zo yi ma makwabcin shi wai hakkin maƙwabtaka. Assalamu alaikum. Makwabci ya fito, na zo ne mu gaisa in ma sallama, gobe in Allah ya yarda za mu tafi umra duka ni da iyalina. Makwabcin nan ya ce to kada Allah ya dawo da ku lafiya. Ce kada Allah ya sa ku je ku dawo lafiya. Ya ce a yaya haka? Ya ce haka. In ka san hakkin maƙwabtaka na kai man sallama in za ka tafi, baka san hakkin maƙwabtaka ba na yau kwana na 7 ni ban ɗora tukunya a gidana ba, baka san wannan ba. Kuma ba kana gani ba, kana wucewa da safe kana ganin yara na ba sa zuwa makaranta, an koro su sun fi wata ɗaya yanzu, na gaji na ce su haƙura su zauna a gida. Sai wannan ne ka sani za ka tafi kai man sallama, amma baka san ci na ba, ni kwana na 7 yau gidana ba ɗora tukunya ba, kuma ga 'ya'yana na wata ɗaya ba sa zuwa makaranta, kana gani? Ba kana ganin su a ƙofar gida ba sadda kake kai naka da sadda kake ɗauko naka, ba kana ganin su ba? To dan me zan ce ka je ka, kada Allah ya dawo mana da kai. Mutumin nan Allah ya sa yayi shiru, ya kalli abun nan da gaske ne fa, ya ce da gaskiyarka. Kaga yana da hankali. Sai ya koma gida ya ɗauko ɗaurin 50,000 da buhun shinkafa, ya ce to ga wannan, ya ce to yanzu kan Allah ya dawo mana da ku lafiya. Wallahi na gaya maku a aikace, zuwa wanda suke nan ai suna naka gaya min a masallaci. Alhaji Sani ai kana nan ko?
Haka zuwa gaya maka ce ga abin da ya faru a wajen makwabcinmu, kaji kaji kaji. To auna. Na taɓa jin wani malami yana ba da misali, kuma ni ma na san wani, amma bari mu ba da na wancan. Ya ce wani mutum ne, akwai wani alhaji a makwabcinsu, yana da kuɗi malam, shi kuma yana da abin da zai ci ma ya gagara gida. Ga shi da yara 'yan mata, sai an sa rana a ɗaga, sai an sa rana a ɗaga, wani ya kasa haƙuri, an ɗaga, an ɗaga, an ɗaga, sai ya haƙura kawai tafi. Ashe abin da za a ɗan sai masu gado ko ɗan wani abu ne babu. Ana ta jira ko Allah zai kawo, in Allah bai kawo ba a ƙara ɗaga, Allah bai kawo ba a ƙara ɗaga. Ran da mutumin nan ya ga ɗaga wannan ta yi yawa, sai tashi ya tafi wurin alhajin nan. Ya je gan shi, ya ce, "Alhaji, ina da damuwa." "To, menene damuwarka?" Ya ce, "Kaji kaji, abin da za a ci ma a gidan nan gaskiya ya gagara. Sannan kaga 'ya'yana yanzu na ɗaga auren su ba iyaka, sai an sa, amma ina tunanin Allah zai kawo mafita a samu aurar da su. Ka san 'ya'ya mata sun girma, sun kai munzili, an sa rana an ɗaga, an sa rana ɗaga, muna tsoro kada shaidan ya zo abin nan ba." Alhaji ya ce, "Gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan matsala in mutum shi ke da ita ai musiba ce. Shi gaskiya ne." Sai kawai ya ce ma sakataren shi in ya koma gida ja ba shi miliyan 1. Aka ɗauki miliyan 1 aka kai mai malam, da aka ja ka miƙa mai miliyan 1, aka ce wannan alhaji ne ya ce ba kai ce yanzu wannan tawa ce, ya wuntsile su ma kawai. Ya suma, Malam Sani. Aka ja kwantar da shi asibiti. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, ranar sakataren ne ya ce mai, "Alhaji, mutumin nan fa wanda ka zo an ba shi miliyan 1 nan, amma wallahi tun da aka ba shi miliyan 1 nan da ya ji cewa ka ce a ba shi wannan, bayan ya gode ma Allah ya godiya, amma sai ya wuntsule kawai ya sume, yana kwance a asibiti yanzu." Ya ce yana asibiti? A ya kamata mu je in gaishe shi tunda makwabcinmu ne, muna layi ɗaya, je a gaishe shi. Ya je ya gan shi a asibiti, aka tada shi, ya ce, "Alhaji, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya ma albarka, Allah ya ƙara arziki." Sai kawai Alhaji ya ƙara cewa ƙara mai miliyan 1. Idan an ba shi miliyan 1 shine ya samu wannan abun nan. Ya kamata ma a ƙara mai miliyan 1, ya zama in ya fito ba matsalan nan, duk waɗannan matsalolin a ƙare, a ƙara mai miliyan 1. Ai sai dai ya ƙara koma. Malam Sani? To ku auna ku ga irin wannan. Wallahi jama'a, mu kiyaye Allah tabaraka wa ta'ala, mu riƙa tunawa da kyautar da Allah tabaraka wa ta'ala ya mana. Ranan nan fa nike gaya muku, muna tare da wani ɗan uwa, muna tafiya, abokina, muna magana da shi, da ya fara bani wasu labari malam, abun nan hankali na har yanzu ban mance ba. Ya ce abokin da suke sana'a da shi ma suna, wanda da zai je da kuɗin shi ya sayo motoci ya saida. Malam, ranan nan sai gashi ya fito kawai ya zo ya yi tagumi wajen da ake saida motocin nan. Aka sai mai abinci, ya ce ba zai ci ba. Aka ce ka ci, ya ce ina. Ya ce shi fa abin da yake so yanzu a bashi 500 kawai ya samu ya tura ta gida, domin gidan nan ya fito ba komi, ba komi a gidan. Ka ji fa. Wani kuma shi kuma ya ce shi kuma naira 100 ce yake da ita, mota fa yake sauwa ya saida. Amma yanzu abin ya ƙare, naira 100 ya fito da ita, yana jiran wata mai koko ta fito, bai karya ba, koko ta fito ta saya. Yanzu wannan ya tarar da buhun shinkafa a gidan shi, ya kace ganin zai mance wanda ya kai wannan abu nan? Kuma ba mu da waɗanda za su iya yin haka nan? Ba mu da waɗanda za su iya raba tireloli ba su ji komai ba? To ka ji fa. Kuma ni nan na gaya muku, mun taɓa zuwa wani aiki, ana ce mashi wani cash conditional program. Muka je wani wuri, kafin nan na ɗauko wani professor yake gaya man, yake cewa, "Wallahi malam, ka san aka je lahira malam, masifar da za a gani da masu wadata da marasa kuɗi, abin nan masifa ce." Ya ce ya sani a wajejensu akwai mutumin da ya shekara 60 ko sama da 60, kuma yana da yara waɗanda yake koyarwa a karatu, yana koya musu makarantar allo sama da mutum 100. Amma ran nan chairman na local government ɗinsu sai ya ce zai ɗan yi ma mutane ɗan kyauta alheri, ya ce ya samo wasu kuɗi, ya ce a bi a rarraba, a ba mutane dubu biyu biyu fa ake rabo. Malamin nan ya zo aka same shi ma, aka ce, "Malam, ga shi ga 2,000." Ya ce, "To, daga ina?" Aka ce, "Ciyaman ne ya ce a baka 2,000." Ya ce, "Ni 2,000 nan ciyaman ya ce a bani?" Ya ce, "Ciyaman ne ya ce a baka 2,000." Ya ɗaga 2,000 nan ya ce, "Allah ya ji kan iyayen wannan ciyaman, Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa albarka, Allah ya ji kan iyayensa."
Ya ce wallahi tun da nake ban taɓa riƙe 2,000 nawa ba a lokaci guda. 2,000, ya ce wallahi tun da yake bai taɓa riƙe 2,000 a ce nashi ba ne. To kaji fa. Kuma ran nan muna karatu a nan unguwar Dosa, ba wai wani wuri ba, wani dattijo ya tashi shi ma da aka yi maganan 2,000, aka yi maganan dubu, ya ce sai liman ɗin ya ce to ko 50,000, shi ma wannan ya ɗaga hannu ya ce wallahi bai taɓa riƙe 50,000 tashi ba. 50,000 tashi ya ƙirga su cunkus, 50,000 ya sa aljihu a ce nashi ne, ya ce tun da yake bai taɓa ba, kuma ya fi shekara 70 bai taɓa riƙe 50,000 ba tashi. To ku kalli kuma yadda wasu suke da shi kamar su zubar, su ɗiba a banza. Ku ɗiba nan muka yi karatu kwanaki, buki fa aka je, 'yan Kaduna kawai da suka je aka kama masu hotel duk kwana ɗaya, ni na manta adadin kuɗin, amma dai muka yi miliyan na da aka lissafa a kwana 6 da suka yi ko, aka ce 'yan Kaduna kawai kuɗin hotel ɗinsu miliyan 120 aka biya kwana 6, wanda suka je daga Kaduna kawai. To sauran wanda suka je daga wani wuri fa, sauran wanda suka je yanzu miliyan 120 aka samu yara 120 aka ba kowa miliyan 1 aka ce ja jari a wannan kasuwar Central Market, aka ba kowa, ba ruwanka, kace kawai kai ka tafi ka bashi ne dan Allah, ya je ya juya ko ya duk ma yanda zai da ita, ina ruwanka. Ka ba da yara 120 fa za a samu kenan an ba su miliyan ɗaya ɗaya. To ka ji ko? Cewa ai wani a sana'a shi 100,000 ma ta ishe shi. Yanzu duk masu sai da dabinon nan, masu sai da kwakwa, masu sai da kaza, jalin su ya kai 100,000. Masu sai da lemu, jalin su ya kai, ya wuce 100,000 dukansu. Yanzu duk wanda aka ba 100,000, aka ba shi wannan, aka ba shi wannan abun, mutane nawa ne mutum ya fitar da su daga cikin masifa wanda Allah kuma zai farin ciki akan wannan abun. Amma mutum ya je biya kuɗin hotel kawai saboda masu ɗaurin auren ɗiyarsa su je su kwana, watakila ma ɗiyan bola ce ma aka ɗauko a banza. To kalli irin wannan abubuwan. Na ce maku wannan da muka je wannan program ɗin, shi mai mana facilitator da yake yin abun yake cewa ku kiyayi duk wanda aka sa ku matsayinku na officials da za ku biya mutanen nan, officers ne ku, ku tabbatar kowa kun bashi kuɗin nan. 60,000 ne lokacin ake ba mutane. Duk wata 5,000, duk wata 5,000. To saboda tsarin gwamnati, maimakon a biya kowane wata, sai su taru wani lokaci a ce sai dai a shekara kawai a je a biya su gaba ɗaya. Muka tafi aka je mana program abin nan ba a Bauchi, aka dawo aka koma Zamfara, duk program ɗin yadda za a raba kuɗi. Ya zo ya gaya mana ya ce kun ga kuɗin nan haɗarinsu yana da wahala, ku yi ƙoƙari ku ba kowa kuɗin nan an ce a bashi. Muka ce mu kan mu a zuciyarmu mu ai dama mu addini kam ai ya sa mu ma mu yi haka. Aka je aka ya ce mana bari mu ba ku misalan da ya sa muke cewa haka. Ya zaro wani ya ce a wata jiha, bari mu guntula jiha. Ya ce da aka je aka bashi 60,000 ɗin nan, ya riƙe su, ya ji 60,000 ɗin nan nashi an bashi. Ya ce bashi aka bani, aka ce kai dai riƙe, daga gwamnati ne dai, aka ce wani tsari ne na gwamnati, yanzu wannan an ba, aka ce kai dai riƙe. Malam da ya riƙe kuɗin nan ya fara haka, ya fara haka, sai ƙasa kawai rim, sai asibiti shi ma sai da ya kwana 3 asibiti, ya ji ya riƙe 60,000. Ya ce a wata jihar kuma shi wani ma shekarar shi 3 ya daina gani, Malam Sani, gani da ido sai tatata yake ana mai jagora. Ce wallahi da aka bashi dubu, to muna ma gani ai a hoto yake nuna mana, bidiyo ne yake nuna mana muna gani. Mutumin nan da aka miƙa mai 60,000 aka ce nashi ne, da ya wani girgiza, ya wani girgiza kawai sai fara, sai kawai tangaram sai gashi yana, ashe talauci har makamta yake sawa. Wallahi tallahi mutum bai da kokobo har makancewa sai in ba kokobo. Rashin ganin naira kawai yana sa mutum ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe rashin kokobo ma in fatara ta yawa, masifar fatara, mutum ya duba gaba da baya ba kokobo sai ya daina gani. To kuma ka auna ai da gaske ne, in ka ji yunwa ta masifa, in ka kalli sama sai ka daina ganin sararin samaniya, ka ga kamar hayaki kawai ne a sama, ka ta ganin kamar hayaki, ido ba ya daina gani sosai ba kenan. Ashe haka ne talauci har makamtar da mutane yana yi. Daga cikin abin da ke sababa makanta akwai talauci. Nan wani malami yana magana yake ce ashe talauci, ashe yunwa ita kanta ma tana sa makanta. Na ce ya tsaya muka yi shiru, ya ce wata rana ya taso zai je masallacin Juma'a, sai aka ce masu ga abinci, sai ya ce ma abokin shi mu ci ne ko mu je mu dawo?
Ya ce a kai za mu rasa sallah, mu je masallaci, mu je mu da. Ya ce da suka je masallaci, malam, suka zauna a rana ana huɗuba. Da aka tashi huɗuban nan, sai ga kawai sama na haka, tana juyawa, tana juyawa, suna ta juyawa. Ya ga kawai duhu, gari ya koma dulum, duhu dulum, duhu ya ɓace. Da aka yi sallah da ƙyar da ya taho ya ce ma abokin shi, ya ce gaskiya ba ni da lafiya. Sai abokin ya ce ni ma jira nike ka faɗi, ni ma gani nike hadari, gani nike kawai kamar za a yi ruwa. Sai ya ce to ka za abin da za mu yi mamu da lafiya, mu tsaya mu ɗebi ganyen dalbejiya, in mun je gida kawai a dafa mu sha, shawara ce ta buge mu. Wala zari suka ɗebi dalbejiya suka je suka daka, aka jiƙa, aka aje a gefe, za ta zama kamar wani juice bayan an gama cin abinci. Ya ce amma mu fara cin abinci, ka san dalbejiya ƙarfi gare ta, mu fara cin abinci kafin mu zo mu sha dalbejiyan nan. Aba malam, da suka niƙi abinci, suka niƙa, suka niƙa, suka niƙa, suka gama ƙiu, sai suka ga tangaram. To dalbejiya fa? Ya ce ina. Sai suka ɗauki, ashe lafiyar mu lau. Suka ɗauki goran dalbejiya suka jifa da ita, suka ce ashe lafiyar mu lau kai, masifar yunwa ce kawai ta sa, ashe yunwa na sa a makance. To wallahi muna kira zuwa ga bayin Allah wanda Allah ya wadata su, ku ji tausayin bayin Allah. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu jin kan bayin Allah, masu tausayin bayin Allah, to mai rahama fa na jin tausayin su. Ku ji tausayin bayin Allah waɗanda suke ƙasa, shi kuma wanda yake sama sai ya ji tausayin ku. Saboda haka kowa ya yi abin da zai yi a cikin wannan wata mai alfarma. Wata ne na jin kai, wata ne na tausayi, wata ne na taimako, wata ne na ɗaga darajar bayi. Amma fa bayin Allah wanda suka ji abin da aka gaya musu. Amma mutane su riƙe kuɗinsu su ta kallon wasu kusa da su suna cikin masifa, ba daidai ba ne. Su kuma 'yan kasuwa, su kuma wanda ya samo kuɗin kuma ya zo wurinsu, su kuma su riɓinɓin ya mai kayan da za a saya saboda wai su yi kuɗi. Kuma yanzu ina masu kuɗin bara? Ina masu kuɗin baran wanda suka gallaza ma mutanen, suka lillinka kuɗin? Yanzu ina suke a cikinmu? Ana gane su? Amma sun masifar da suka yi tana nan aje, sai sun je lahira su girba. Cutar da bayin Allah da suka yi yana nan, sai in sun je lahira su girba. Kuɗin da suka samu kuma sun ƙare. Da haka kowa ta ɓangaren shi ya tausaya ma wanda zai tausaya ma. Ya fito ko? Ina muke ne na?
Wannan sai da kamar nasiha game da kada mu dinga kallon su masu kuma ma daidai.
Daidai kowa.
Daidai ruwa daidai.
Daidai ruwa daidai abin nan ba kowa. Kada mutum ya ta kallon wasu wani su ne za su bayar. Shi ne abin da ya magana. Ai ta aka yi ko ɓarin dabino gare ka, ka raba ka ba wani. Kada kai ma ka tsaya, in ma ɗaukowa aka yi aka baka, kai ma samma wani, ba shi kenan ba. In ma baka da shi, iyaka abin da za ka yi, ko ba komi, ko ka rasa duk abin da za ka yi, to kame bakinka, kakka riƙa yi mutane sharri kuma. Ba shi kenan ba? Ba dai an amfana da kai ba kenan ta nan. Ina ne nan ba ta tara? Shaharu Ramadan huwa shaharu tarbiyya ala taqwa. Watan Ramadan shine watan da ke tarbiyyantar da mutane akan jin tsoron Allah. Bal taqwa hiya al-ghaya al-uzma min as-sawmi. Ai ita taqwan ma ita ce kololuwan babban abin da ake so, ta dalilin da aka sa za a yi azumi, ta dalilin ta ake azumi. Dan in an yi azumin, ta dalilin ta ne za a samu taqwa, mutane kowa ya koma wurin Allah ya ji tsoron Allah. Kama qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, kutiba alaikumus siyam, an wajabta azumi akan ku, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kama yanda aka wajabta shi ga waɗanda suke gabaninku, la'allakum tattaqun, saboda ku kare kanku daga shiga wuta, daga azaba. Mun sha bayanin taqwa, a ce at-taqwa huwa al-khawf min al-jalili, shine jin tsoron Allah. Mutum koyaushe ya riƙa jin tsoron Allah. Wal amalu bit tanzili, sannan mutum ya aiki da abin da aka saukar. Qur'ani ya ce ayi, hadisi ya ce ayi, ko sun ce a bari, mutum ya kiyaye. War rida bil qalil, sannan mutum ya gamsu da abin da aka hore mai, komin kankantarsa, shi ma ya gamsu. Wal istidad li yawmir rahil, sannan mutum ya zama yana shiri saboda ranar tafiya. Ya zama kana shiri a lahira. Kana da wadatarka, to yi ƙoƙari ka riƙa kai wani abu ɓoyo can inda za ka koma. Amma ka bari kai ta tarawa nan baka da komi a can, ba wanda ya fi ka wawanci. An ce ba wanda ya fi wawanci kaman athar alfani alal baƙi, kamar wanda ya fifita mai ƙarewa akan wanda bai ƙarewa. Aka ce duniya, duniyan nan, hiyar duniya Aqallu min al-qalili, tace duniya ita ce abin da tafi kankanta kankanta. Wa ashiquha adhallu min adh-dhalili, wanda yake masoyinta shine wanda yafi kowa kaskanci. Tana haukatarwa, ta makantar da mutane, ta ɗimautar da su, ta ruɗa su, bila dalilin, babu wani hujja. Hiya daru man la dara lahu, ita duniya ita ce gidan wanda bai da gida. Fiha yajma'u man la aqla lahu, a cikinta ne mahaukaci ke tara kaya. Duk wanda ka gani yana tara kayan shi a nan, bai kai komi lahira ba. Komin wayen shi, ko shi professor ne, ko shi yafi kowa tunani yana da hankali, wallahi mahaukaci ne. Kawai dai ba kai shi Barna ba ne aka daure, amma ba shi da hankali, dan bai san ciwon kanshi ba, bai san abin da yake ba. Wanda zai ta tara komi a nan duniya, bai kai komi a lahira ba, bayan kuma ya san ya kusa tafiya. Ka haifa, an haiho. Jiya nan muka yi karatu nan cikin wannan Adabun Duniya wa Din, aka ce in dai ka haifa, sannan abin da ka haifa ya haiho, to kawai ko kana so ko baka so ka shirya, ka kusa tafiya. To sannan mutum ya san ya ci shi, an ce sittuna aw saba'un, shekara 60 ne ko 70, qalla man yujawizuha, wanda zai ƙetare 60 ko 70 ɗin nan yan kaɗan ne. Kuma kai ka san wani ma ya ci 60 ɗin, har ya ba 60 ɗin ba, ya ma ci 70 ɗin. To amma wai mutum wai kuma sai ta tara kayan shi nan, shi bai kai komai a jiya can ba, kuma ya tafi nan huntu tsirara, daga shi sai lufafa sai turare zai tafi. Ko hula ba a haɗa ma mutum guda ɗaya ce a sa mai, ko takalmi kafa ɗaya. Amma a yi mutum nasiha, a mai wa'azi, a gaya mai, sai ka ga mutum bai yadda ba. Kuma ko a jikin mutum yana jin canji, ba kamar yadda yake da ba. Ranar ba na ga wani karatu tsoho an sa na marigayi Dr. Ahmad Bamba, yana cewa duk wanda ya wuce shekara 50 to ɗan ƙwaya ne. Aka ce ɗan ƙwaya ne, duk wanda ya wuce shekara 50 ɗan ƙwaya ne. Aka yi shiru, ya ce ba ku gane ba ko? Ya ce to duk wanda ya shirya shekara 50 to manajeriya sai ya riƙa maneji, a ce yau ya sha ƙwaya kaza, gobe ya sha ƙwaya kaza, gobe ya samu wannan, nan ya je yana ciwo ya nemo Panadol, nan ya je yana kaikai ya nemo Rob, nan ya je duk inda ko ina sai ka ji nan ya ansa ka sha wata ƙwaya, ka ji nan ya ansa ka nemo wani abu ka shafa. Kullum kai ta sha Panadol ne, paracetamol, kullum kai ta kurɓa. Har wasu maganin alternative waye waye ka ɗauko ka aje kai ta yawo da su ma kana sha. To wannan duk sign ne, alama ke gaya ma ka kusa tafiya. Saboda haka sai maneji. To sannan kuma mutum ba zai aje komi ba can, bai kai aje komi ba. Daga 40 ma ke fara shan ƙwaya ko? To kaji. Daga 40 mutum ya fara kame kame, ya fara kame kame, ya fara zuwa kurɓar wannan, ya fara kurɓar wannan. In aka yi tafiya, aka yi tafiya, kana gani ma a hana ka cin wasu abun. A ce to yanzu kaza zai ka bashi, kaza ma ka bashi, kaza ma ka bashi, kaza ma ka bashi. To daga nan sai yaya? Mutum ya yi kan shi faɗa, wurin nan dai ba makawa sai an je. To tun da kawo ba makawa sai an je, to wallahi mutum ya tanaji kayan tafiya wurin. Saboda haka shine nan wattaqwa ma'anaha an yaj'ala al-'abdu bainahu wa bain ghadabillahi wa sakhatihi wa iqabihi wiqayatan taqihi min dhalika. In ko an ce taqwa, ma'ananta shine bawa ya sanya tsakanin shi da Allah, ko da fushin Allah, da azaba Allah, da ladabtarwa Allah, ya nemi wata kariya da zai sa ta kare shi daga wannan. Min dhalika bi fi'li ta'atihi, ta hanyar yi masa da'a, ya aikata abubuwan da yake biyayya ne ga Allah, wajtinabi ma'asiyatihi, da kuma nisantan abun nan saba masa, mutum ya nisanci wannan. Wa bittaqwa yanalu al-abdu ma'iyatallah wa mahabbatahu, da taqwa ne mutum yake samu a ce Allah na tare da shi. Allah yana tare, inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Allah yana tare da waɗanda suka ji tsoron sa, wanda suka kyautata. Wa mahabbatahu, shi ke sa mutum ya samu soyayya Allah. Wa wilayatahu, shi ke sa Allah ya jibinci mutum. Wa takrimahu, shi ke sa Allah ya karrama mutum. Wa hibzahu, shi ke sa Allah ya tsare mutum. Wa tashilal umur, kuma ya sauƙaƙa mai al'amura. To mutum yana son wannan a rayuwa ko ai abin da kowa ke so kenan. Ma takfirudh dhunubi wa ta'zimil ujuri, bayan nan a kankare ma mutum zunubai, a girmama ladashi, saboda ya ji tsoron Allah. Sai a kankare mai zunubai, ba zunubai, ya zo ya tadda lada ɗingima ɗingima. Wa bil fawzi bil muradi, sannan kuma mutum zai samu duk abin da yake so a nan duniya ko a lahira.
Wasa'adatu fid dunya wal akhirah. Sannan mutum ya samu arziki, ya rabauta a nan duniya. Zai ga mutum ya zo shi yana ɗaukan yana yi kaza, shi ke yin kaza, shi ke yin kaza, shi kuma wannan ya riƙe ya ƙi yin komi, sannan kuma bai wuce wancan mai yin ba, kuma shi gashi can da lada, kuma a nan ɗin ma baka tsere mai ba. Fasawmu yurabbi fil muslimi muraqabatan Allahi wa ibtigha'a wajhihi bil amal. Shi azumi yakan tarbiya, yana yin tarbiya ga musulmi wajen ya samu mutum tsoron Allah, mutum ya kiyaye Allah, ya ta aiki saboda Allah, wabtigha'a wajhihi, da neman yarda Allah, bil amali. Wa kaffan nafsi anil haram, zai sa mutum ya kame kanshi daga haram ta dalilin azumi. Kama fil hadith, man lam yada qawla zur wal amala bihi, duk wanda bai bar qawlu zur ba, magana abin da mutum bai gani ba ya faɗi, wal amalu bihi, da aiki da shi, falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. To Allah bai da wata buƙata wajen ya bar abincinsa da abin shansa, ba amfani. Aga mutum yana azumi, yana ta maganganu, yana cin naman mutane, yana cin mutuncin wasu, yana yin ƙaulun zur, to wannan ba bukatan barin abincinsa da yi da abin shansa da yi. Kusan dai a ce yana azumi, azumin da ba lada, ko kuma ko da lada, lada an ɗebe ta, ta koma ‘yar kaɗan. Qala Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, Umar dan Abdul Aziz ya ce, laysa bi taqwallahi bis siyami bin nahar, laysa taqwallahi bi siyamin nahar wala bi qiyamil layli. Ba wai tsoron Allah ba ne ya tsaya kawai mutum ya azumi da rana, ya yi sallah da daddare, wa takhlitu fi ma baina zalika, ko a cakuɗa gaba ɗaya ayi wannan. Walakin na taqwallah, amma tsoron Allah shine tarku ma harrama Allah, shine a bar abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta, wa ada'u maftarada Allah, ayi abin da Allah ya fardanta kuma a yi shi yadda ya cancanta. Faman ruziqa ba'da zalika khairan fa huwa khairul li ila khairin. Wanda aka azurta shi bayan yayi wannan, aka azurta shi da alkhairi, to ya zama alkhairi bisa alkhairi kenan, wanda Allah ya taimake shi ga wannan. Saboda haka idan mutum yayi waɗannan shine na. Amma mutumin da ya zo kawai ta azumi, kawai da rana ya ta abun nan ɗinsa, magana ta ɓaci. Nan ba ta 10, as-sawmu yu'inu al-muslima ala dabt nafsihi. Azumi yana taimakon musulmi wajen kame kanshi, wajen taka ma musulmi burki, zai tsare burki, ya tsare abubuwa ba zai yi ba. Wa hibzu jawarihi, da tsare gaɓoɓi, ba za su je a riƙa ɓanna da su ba. Wa kasari shahawatihi, azumi yana karya sha'awa ta yadda mutum ko da ta iyalinsa ne ma zai ji babu, balle kuma na wajen inda mutum zai je ɓanna. Wa tadyiqi masaliki shaytan, kuma yana kuntata duk wata hanya da shaiɗan zai bi ya samu ya shiga jikin mutum ya lalata, za a matse wannan gaban, ba inda zai shiga ta wurin. Wa kazmil ghais, azumi yana kame, ya sa mutum ya riƙa kame fushi, ya zama yana haƙuri. Wa sabri ala adhan nas, yana taimakawa wajen mutum zai haƙuri akan abin da mutane suke cutar da shi na ba daɗi. Wa tanqiyatin nafsi min al akhlaq radi'a, zai tsabtace rai daga yin wasu cakuɗe-cakuɗe na halaye marasa kyau na rashin mutunci. Da yawa mutane za ga wani mutum yana da gautsi, amma lokacin azumi sai ka ga yayi lif kaman ba shi ba, saboda dalilin albarka azumi. Wal akhlaqir radhila, da halaye irin na rashin mutunci. Za ga mutum a azumi, in Allah ya taimake shi ya shiga cikin bayin da aka zaɓa, za ga Allah ya cire shi daga wannan, ba zai rashin mutunci ba, komi zai zama mutum samhan, mai sauƙi, ko ɓata masa rai akai sai ya haƙuri. Kai ko laifi yara suka yi a irin wannan abun, abun da za a ce a yi fushi sosai a buge su, a riƙa ƙyale su dan dalilin Ramadan. Ce kun yi sa'a kuna azumi, muna azumi, ba za a bugi, amma ba dan haka ba da Allah daftar da ku, amma kun ci arzikin Ramadan. Su san Ramadan wata ne na karamci, wata ne na kyautatawa. A ƙyale su saboda aka yi masu afuwa, a ci masu afuwa saboda Ramadan, an ƙyale ku ta dalilin Ramadan. Saboda haka mutum ya kame, iyali ne suka yi ba daidai ba, su ma yi masu afuwa, a ce kun ci arzikin Ramadan, an maku, an ƙyale ku saboda Ramadan. An ce kawo kaza, ba da kaza, ba da kaza, ka ba da kasan, ka ba da karo kara saboda Ramadan. Duk su san wannan karamcin watan nan yana da karamci wurin duk mutum mai karamci. Saboda haka waɗannan abubuwan a yi haƙuri a kau da kai. Fa huwa zakatun wa taharatun lin nafsi, dan haka azumi wani ɗaga daraja ne, tsarkake rai yake, yana ɗaga darajar rai, yana tsarkake wannan ran. Allah ka azurta mu da irin wannan azumi da zai samu zama haka.
Kama qala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, asiyamu junna, azumi garkuwa ce. Fa idza kana yawmu sawmi ahadikum, idan ya zama na ranan da ɗayan ku yake azumi ta dace yana azumi, fala yarfuthu yawma izin wala yaskhab. Yace kada ran nan mutum ya riƙa yin maganan da bata da kyau. Yarfuth shine mutum ya riƙa magana da batsa, magana mai muni, kada yayi. Kana azumi kakkai magana mai muni. Ko wani ya zage ka ma ka ce inni sa'im, inni sa'im, kada ka rama, ka ce kai ma sai ka rama. Wala yaskhab, kada mutum ya riƙa daga sautinsa sama yana jayayya, yana gardama da wasu, yana jayayya. Za ga an ce Annabi ba abin nan ba, bayan Allah ba za ka ga mutum ya zama sakhabin, mai yawan surutu da ɗaga sauti yana maganganu mara kyau. Ina fa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni mri'un sa'imun. Idan wani ya zage shi ko ya faɗa da shi, ya ce ni mai azumi ne kawai, ni mai azumi ne, ba zan yi ba saboda ka ci arzikin azumi. Ya fito? Junnatun nan da aka ce junnatun, ba duba da wasalin sai da shi sa aka mai wasali. Junnatun ay sutratun ne wa mani'un anil ma'asi, wani kariya ne da zai tare mutum daga sabo. Azumi yana kare mutum daga sabo, sannan kuma na biyu yana kare mutum wa wiqaya min dukhulin nari, kuma kariya ce wajen shiga wuta. Na haka mutane su daina fushi in sun ga azumi, kawai mutum ya taɓa ta rai. Wani ya ce wai shi bari ya je ya ci abincin kwana da yawa ma ya biya. Wai wannan duk hauka ne. Mutane su riƙa ganin watan, mutum yana fargaba, yana jin tsoro, yanzu azumi ya zo, saboda haka azumi ya zo zai sa a hana su sakat, zai sa mutum ya kasa samun yanci. Ai yancin ma ake so ka samu da aka ce kai azumin. Wannan fasarar kalmomi ne. La yarfuth ay la yatakallamu kalaman fahishan, kada mutum ya magana mai muni. Wala yaskhab ay la yarfa'u sautahu wala yukhasim, kada mutum ya riƙa daga sautinsa, kada ya riƙa gardama ana jayayya da shi. Fasawmu, dan haka azumi, yayan uwa, wiqayatun ne fi dunya min al ma'asi, kariya ce a nan duniya daga sabo, bi ƙasar shahawati, ta hanyar zai karya sha'awa gaba ɗaya, wa hifzil jawarihi, da kuma tsare gaɓoɓi. Wa fil akhirati minan nar, a lahira kuma zai kare mutum daga shiga wuta, la'annahu yaqma'ul hawa, domin yana kwankwatsa son rai gaba ɗaya, zai rugurguza son rai, wa yarda'u shahawat, sannan bayan haka nan kuma yana tunkuɗe, yana ture sha'awoyi da za a zo, allati hiya min aslihati shaitan, wanda wannan sha'awa tana daga cikin makaman da shaitan yake bi yana wannan da aka zai koma ya ture su kawai, ya firgitar da tsoratar da su, ba za su ma zo wurin mutum ba. Ya fito ko? Wali sawmi ta'thirun ajibun fi hibzil jawarihi tahira wal quwal batina. Yace shi azumi yana da tasiri babba mai ban mamaki fi hibzil jawarihi, wajen tsare gaɓoɓi a zahira, gaɓoɓi bayyanannu ta dalilin azumi sukan koma su zama tsararru, saboda za a mutum zai daina kallace-kallace, zai daina kaza, zai daina kaza. Wal quwal batina, sannan kuma da ƙarfi wanda yake na ɓoye, shi ma wannan zai sa shi ma a samu abun nan, a ce abun nan ne ƙarfi na ɓoye shi ma wanda za a zo na sha'awa, ƙarfin rai, a ruhiyya, al'imaniya, duka wannan ta dalilin wannan za a tsare su. Fasaumu ya fazo alal qalbi wal jawarih sihataha, saboda haka azumi yana tsare zuciya, yana tsare magaɓoɓi su ma su zauna lafiya. Wa yu'idu ilaiha mastabla ko mastalabathu minha aidi shahawat, sannan kuma yana dawo ma mutum abin da hannun sha'awa suka fiffizge mai da na daraja, na mutunci ko na kaza, yanzu zai dawo mutum wannan daraja. Fa huwa min akbaril auni ala taqwa, azumi yana daga cikin mafi girman taimako wanda zai taimaki mutum akan taqwa. Da haka idan mutum ya tsare waɗannan, to ya samu babban abin da zai kiyaye shi daga dukkan barna. Ina ganin yau ma mu tsaya haka, dan ban san littafin ya ƙare kayin, amma dai ma ya ishe ku haka nan dawa kuma ba kuma so a yi arha ba, a yi arha a tsaya nan yau ma 11, tsaya na 11, a riƙa arha yau yanzu yanzu a je a yi ta abin nan ba, a yi arha. Da haka muna kira dai kamar yadda na kira wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake su yasa suna da abun nan. Ba fa muna cewa da na ba da misalin Cancangi shi saboda ya mutu ne, kun san mutum ya mutu ba laifi a faɗa ayyukansa na alkhairi, na sharri kuma a kame baki da su. Wanda yake raye shi yana nan yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi, shi kuma sai a yi shiru, Saboda kada shi kuma ya ta faɗi riya ta zo, shedan ya zo ya faɗo cikin abun nan. Ba ca ne shi kaɗai ne, kada wasu su ta rubuto ai alhaji wane ma na yi, alhaji wane ma na yi. Bayan Allah suna nan suna yi, amma tunda saboda Allah suke yi, ko mun san su ko mun san su ba, la iya ila wannan. Amma dai shi mun ba da misali ne a matsayin misali. Kwanaki na taɓa yin wannan magana, wasu suka ce malam su ma fa akwai fasuwa ne su ma suna yi. To gaskiya akwai suwa ne da waɗanda muka sani da wanda ba mu sani ba, dama ba saboda mu suke yi ba, saboda Allah suke. Na haka duk wanda ya yi muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya biya shi, ya sanya masa fi mizani hasanati. Amma malamai sun ce mutum ya mutu babu laifi a ba da misalai da ayyukan alkhairinsa, wanda yake raye kuma sai a yi shiru don kada a yi ta faɗi shaiɗan ya samu dama wajen ɓata mai aiki. Amma wanda ya mutu ya riga ya mutu. Fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansu, mu kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ba kowa ikon gabatar da abin da Allah zai sa zai iya yi, komai kankanta shi. Na sha ba da misali da Hausa, in ce idan toron giwa ya je daji ya kakkarya itace, shi kuma zomo ya je kakkarya ciyawa, kowa ya yi daidai ƙarfin shi. In yamma ta yi kowa sai hutun gajiya. Amma ka kwatanta aikin toron giwa da zomo, amma kaga dai kowa ya yi daidai ƙarfin shi ne. Kuma in an zo zomo shi ma ya nashi aikin, abin da zai iya kenan ya kakkarya ciyawa ya kwanta ya huta. Shi ko toron giwa ya ɓaɓɓalla itace, wataƙila ma zoman hannun ya samu ya ciccizga shi ya ci ma, saboda abin nan ɗinsa ne. Amma kowa ya daidai ƙarfinsa. Muna fata Allah ya taimake mu. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.